Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 19 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 25 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cewa za ta ɗauki mataki akan duk wanda yake son tayar da hatsaniya akan rikicin da ke faruwa a masarautar jihar. Mataimakin Sufeton 'yan sanda na ƙasa Muhammad Hussein Gumel ne ya bayyana hakan a jiya Litinin a hedkwatar hukumar da ke Bompai, a lokacin da yake jawabi ba wato jawabin bankwana a jihar bisa ƙarin matsayi da ya samu da kuma miƙa ragamar rundunar ga sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Salman Garba Dogo. Gumel ya ce za su wato suna ƙoƙarin ganin an tabbatar da adalci ga kowa a kan rikicin da ke faruwa a masarautar ta Kano. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya MURIC ta gargaɗi gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu da yunƙurin tsige sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, bisa yunƙurin da yake yi na fakewa da tsige wasu sarakuna 15, wato sarakunan gargajiya 15 a jihar a matsayin hujjarsa. Babban daraktan ƙungiyar Farfesa Isaka Akintola ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Akintola ya bayyana cewa musulmin Najeriya ba za su amince da duk wani tunani na tsige sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ba. Wata babbar kotu da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako a Kano ta sanya ranar 11 ga watan Yuni 2024 domin fara sauraron ƙarar da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu mutane bakwai suka shigar gaban ta akan hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC. Kotun ta bayyana hakan ne a ranar Litinin a wani zama da ta gudanar. Kwankwaso da sauran mutanen sun shigar da hukumar ta EFCC ƙara ne bisa zargin tauye musu haƙƙi. A nan kuwa, hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana rashin jin daɗin ta bisa zargin da gwamnan jihar Niger Umar Bago ya yi mata na rashin ingantaccen aikin hajjin bana. Mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ce ta bayyana hakan. Ta wato ta ce ƙasar Saudiyya ba ta da hulɗa da jihohi a kan harkar aikin hajji. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta kama wani kansilan yankin Kumo ta Gabas a jihar Abdullahi M. Panda bisa zarginsa da sacewa tare da sayar da tiransufan wutar lantarki a garin Maji Daɗi da ke yankin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Buhari Abdullahi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce bayan samun rahoton sirri ne suka kama wanda ake zargin. Duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.